Muslimin.
Wa alaikum assalam.
Muna ƙara godiya ga Tabaraka wa Ta'ala, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya nuna mana wannan yammaci, kuma ya haɗa mu a wannan masallaci kuma a rana ɗaya daga wannan gari na Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, domin buɗe wannan tafsiri na bana, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake maimaita mana zuwa malam mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na ɗaya, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba gagarumin nasara.
Amin.
Saboda haka, kamar yadda aka tsara program, insha Allah ta'ala za mu bi su ɗaya bayan ɗaya har zuwa lokacin da za mu rufe wannan buɗewa.
Ina takardar? Ina takardar?
Kamar haka yanzu program na farko cikin shirin mu shi ne buɗe taro da addu'a tare da karatun Alƙur'ani mai girma, wanda za mu saurari Alaramma Abdullahi Baffa Ijas, zai buɗe taron nan da addu'a, kuma zai karanta mata isara, insha Allah sai mu ci gaba.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا إلهنا وإله كل شيء، إله واحدا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Ya Allah, muna godiya gare ka yadda ka kewayo da rayuwar mu wannan wata mai albarka. Allah ka dace da mu da alkhairin da ke ciki. Allah ka sa muna cikin yantattun bayanka wanda kake wa gafara da rahama. Allah ka karɓi addu'o'in mu, ka karɓi sallolin mu da azumin mu da sauran ayyukan mu na ibada. Ya Allah, muna amfani da wannan dama wajen yin addu'a ga 'yan uwanmu da Allah bai riska da su wannan shekara ba, kuma muna tare da su a nan bara. Allah Ubangiji ya gafarta musu. Na kan gaba daga ciki wanda muke sauran tunawa shine dan uwanmu Alhaji Awadu Yusuf Sambo daga cikin, wanda bara muna tare da shi a nan yana wannan aiki, amma ga shi bana ya koma ga Allah. Allah ya gafarta masa. Muna addu'a ga ɗaya daga cikin iyayen mu dattawa, Alarama Malam Nafi'u, wanda shi ma bara muna tare da shi a nan. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Alarama Abdullahi Yakubu Bula, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Sannan muna ƙara yin addu'a ga dukkan wanda muke iya tunawa da wanda ba ma tunawa cikin mamatanmu, Allah ya musu rahama, maza da mata, manya da yara. Sannan akwai jarrabawa da ta afka ga wasu daga cikin 'yan uwa, musamman shi mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na wannan jiha, jarrabawa ta gobara. Muna addu'a Allah Ubangiji ya bashi ikon cin wannan jarrabawa, Allah mai da alkhairi da abin da aka rasa, Malam Aliyu Bara. Sannan akwai ɗaya daga cikin 'yan kasuwarmu dattawa, Alhaji Aliyu Sa'idu Hassan, wanda shi ma ya haɗu da jarrabawa ta haɗari na mota, wadda motar ta ƙone da kaya da direbanta. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Sannan muna ƙara yin addu'a ga dukkan wani wanda ya gamu da wata lalura ko wani tsautsayi cikin 'yan uwa wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah bai da alkhairi.
Larama Usman Shagirawa, Shagirawa.
Sannan ga kurkusan nan malam ya tunatar da ni ɗaya daga cikin dattawan mu alaramomi da aka fara wannan tafiya da su, Usman Abdullahi Shagirawa, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris da Zakariya da rahama.
Bunkure.
Allah ka yi rahama ga ɗan uwan Sheikh Sani Yahaya Jingir, wato Alhaji Ashiru Rabiu Bunkure, wanda shi ma a ɗan tsakanin nan Allah ya karɓe shi. Allah muna ƙara roƙonka ka sanya makwancinsu, ka sa aljanna ta zama makoma a gare su. Ya Allah, mu da muke da sauran rayuwa, Allah ka inganta rayuwarmu, ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon yin ibada da ita kafin lokaci ya wuce. Allah muna ƙara roƙonka ka Ƙara lafiya ga Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Allah ka warkar da shi daga wannan jinya, Allah ka sa ta zama kafara a gare shi. Babban daraktan mu na agaji na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe, muna ƙara yin addu'a, Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa lafiya. Alhamdulillah, yadda muke ganin jikinsa yana ci gaba, muna ƙara godiya ga Allah. Allah ya warkar mana da shi. Sauran majinyata da ke tafiya da jinya a jiki ko suke kwance a gida ko asibiti. Malam da Allah azurta mu da shi a wannan shekara domin ya karantar da mu a wannan majalisi, Allah ya ƙara masa lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara masa buɗi na tattalin arziki, ƙara masa buɗi na ilimi. Allah ka ba shi iko da karantar da mu kamar yadda ya saba. Allah ka fahimtar da mu, ka ba mu ikon aiki da shi. Mu sa a cikin addu'o'in mu gaba ɗaya, kowa da buƙatarsa, Allah Ubangiji ya amsa mana. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka zaunar da wannan jiha lafiya, ka taimaki shugabanninmu na mulki da shugabanninmu na gwamnati, kowa a matakinsa. Allah ka ba shi ikon yin adalci. Allah ka tsare ƙasar mu, ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya da tattalin arziki. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Alhamdulillah, mun saurari buɗe taro da addu'a tare da ƙira'a daga bakin shi Alaramma Abdullahi Bakari, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A wannan yake gaba shi ne maraba da baki. Saboda haka ina amfani da wannan dama ina gabatar da maraba da isowar shi babban malamin mu wanda zai gabatar da wannan tafsiri a wannan gari na Gombe, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya na ƙasa da ƙasa. Akramakallahu, muna maka maraba da isuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan muna maraba da isowar shi a Abdullahi Bakari Zawo.
Insha Allah.
Sannan akwai Director General na ƙasa da ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, shi ma muna tare da shi a wannan waje. Sannan akwai Alhaji Ibrahim Baba, wato Na jihar Gombe, shi ma muna masa maraba da isowa. Alhaji Yaya Adamu Kumo, mataimakinsa na ɗaya, da kuma Alhaji Hassan Abdullahi Godiya, shugaban agaji na jihar Gombe, da mataimakinsa Alhaji Magaji Baba. Muna maraba da isuwar Profesa Sani Sa'idu na Federal University Kashere. Sannan akwai ɗaya daga cikin jagororin agaji na ƙasa, Alhaji Muhammad Umar, shi ma muna masa maraba. Cikin tawaga na shi a yau akwai Honorable Rabiu Goro, Honorable Zainu Fide, duka muna musu maraba da isowa. Sannan akwai Dr. Ahmad Ibrahim Duku, ex-officer na Director of Education na jihar Gombe, shi ma muna tare da shi. Sannan akwai Injiniya Aliyu Muhammad Cewa, wanda shi ne Deputy Rector na Gombe State Polytechnic Bajoga, shi ma muna tare da shi, muna masa maraba. Sannan muna maraba da isowar shi shugaban kwamitin tafsiri a Isa Isa Musulman da Kusa, Alhaji Adamu E. Ali, Alhaji Isiyaku Zubairu Gaya, Alhaji Ismail Musa Abuya, Alhaji Sabo Usman Mai Yaƙi, da sauran alamomi da malamai masu tafsiri a cikin gari da yan agaji da yan midiya da dukkan kowa, muna masa maraba. Sannan kuma akwai shi mai girma ɗan Ubayu Gombe, Alhaji Abubakar Manga Usman, wanda shi ma muna tare da shi, muna masa maraba da su da sauran jama'a gaba ɗaya kowa. To, Alhaji Musa Adamu Jiji, sarkin ayyukan Rako, Assistant Director General na ƙasa, shi ma muna masa maraba da isowa. Su Alhaji Babangida National, Alhaji Ibrahim Baba Isaka, da dukkan kowa da kowa muna bashi matsayi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi. Muna fatan kowa Allah ya ƙara rage martabarsa da matsayin shi. A wannan ke gaba, insha Allah, a guje za mu saurari jawabi ne daga bakin shi shugaban kwamiti na tafsiri, Alhaji Sadiq Suleiman Mai Kusa, wanda shi ne ma'aji na ƙungiya ta jihar Gombe. Aka maka Allah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Jawabi na dai godiya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara rayuwar mu ta kawo yanzu. Kai ka ce waɗannan kwanaki wata 12, sai ka ce shekarar da ya faɗa wannan.
Gaskiya.
Shi Allah ya haɗa ma wannan wuri mai albarka. Sannan muna godiya ta musamman ga ainihin shugaban majalisar malamai na ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yadda yake tunawa da mu duk yadda alherai zai zo mana, da kuma malamin da ya dace da yadda muke ciki da yadda muke mu, a turo mana shi ke zo faɗakar da mu. Ba na mantawa, akwai wasu wani shekaru da aka wani shekara 9, malami ne yake zuwa ke da makarantar su, aka ce kawai a cigaba da tura. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Muna kuma godiya ga mai girma gwamnan jihar Gombe yadda yake fama, yake iya ƙoƙarinsa a kan yadda ainihin jama'a za su samu zaman lafiya da kuma ci gaba da addinin Musulunci. Sannan mai martaba Sarkin Gombe, Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku, Allah ya saka masa da alheri. Irin jagoranci da suke yi na taimakon talakawa da tallafawa jama'a da haƙuri da jama'a, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Sannan ga shi na san da muna tare da shi, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Mu dai mun tafi karo malam abu makar shi ma ga suna.
Ba mu taɓa yin wani abu da ya shafi wannan na tafsiri ba, da kuma da rayuwar da shi ake ba. Wanda kuma ka in matsayi ake neman da a ce shi ya kuta mu ne na Allah ya saka da alheri. Malam, barka da zuwa. Muna fata Allah ya dafa mana, Allah ya dafa mana gaba.
Masha Allah. Amin.
A ƙarƙashin wannan zan ja hankali ‘yan kasuwa da masu hannu da shuni, wato waɗanda suke hali. Wannan lokacin da muke ciki lokaci ne mai albarka, kuma lokaci da sha, wato tabarmar shimfiɗar tabarma da kuma yadda ya kamata da shi ke. Allah ya saka mana da alheri, Allah ya ƙara mana ilimi. Zan taƙaita a nan saboda waɗanda za a kira da ko za a kira ba za su ƙare ba, amma dai waɗanda ke ƙoƙarin taimakawa, Allah ya saka musu da alheri. Na yi daga cikin ɗaya masu ƙoƙarin taimakawa mana, akwai abin da ya same shi da zuwa da wancan sakamakon da kayan Allah ne ya masa.
Amin.
Dukkan mu cikin musulmai ne a wata asara. Allah ya ƙara buɗa mana arzikin mu ta hanyar cikin sauƙi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, mun saurari jawabai daga bakin shi a shugaban kwamitin tafsiri na jihar Gombe, Alhaji Sayyid Suleiman Mai Kusa da Makarantari, kuma ma'ajin ƙungiya na jiha. Allah ya saka da alheri. A yanzu abin da ke gaba, za mu saurari jawabai, wato irin na uba da kuma shawarwari na bakin shi Darakta Janar na rundunar agaji na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Isa Waziri Muhammad Rabi. Insha Allah da shi ne zai gabatar da jawabi. Muna fata Allah ya ba shi nasara.
Amin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين الأنبياء سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam.
Ina wannan wani shi ne kawai godiya ga Allah mafi zafi imanin ba kuma da barka da
Amin. Amin. Amin.
Wanda ya zanci da wannan aiki na wannan addini yau da shi. Don haka wanda ya da kyau da ake wannan malami na mu wanda ya da wani da aka na cikin alƙwa wannan nasa da kuma zama waɗanda da yake yan ya ko wannan Allah ya karɓa Allah da yake da zama wannan ba.
Amin.
Wannan matsayi da Allah ya ba mu na wanda ya yi wannan da ya yi da wani shekara ta wani shekara wanda da tsaurayi da zama wannan wuri suna da wani da gamu Wannan hali da muke, Allah zai yi mu, Allah zai wanda wanda
Amin. Amin.
Da shugaban kwamitin akwai kalmomi guda biyu da zai gabatar kafin mu shiga ajanda ta gaba, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ƙarin bayani da nake son yi akan abin da haƙuri, a baiwa malam dama ya gabatar da abubuwan da ya kawo shi na ayyuka, mu kai kamar ko da 15 ga wata sai kuma kan ziyarci. Kar ƙungiyoyi su turo waɗannan su taho, sai su zama gaba ɗaya an hana shi samun damar gabatar da abin da ya kawo shi. Wanda haka muke roƙon jama'a a ɗan takaita ba da lokaci ko da irin 15 ga wata sai suka mutum kafin zo da tambaya za a yi lokaci sai su da malam.
To Allah ya sa mun ji wannan sanarwa. So yanzu abin da ke gaba, za mu saurari jawabi na buɗe wannan tafsiri a watakila.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا.
آمين.
وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان.
آمين.
واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da muke cikin wannan masallaci mai albarka a nan cikin garin Gombe, masallacin Juma'a na ɗaya ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, yau muna 2 ga watan Ramadan a wannan rana ta Lahadi, shekarar hijira Annabi Muhammad da 5. Alhamdulillah, kamar yadda na ambata, ga mu a nan cikin garin Gombe, a jihar Gombe, a wannan masallaci ga sunna mai hedikwata a Jos. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Kuma muna yin addu'a ga waɗannan iyaye masu albarka da suka gabata, tun daga kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da Allah ya nufa a wannan ƙarni ya miƙe ya fara wa'azi akan ɗabbaƙa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sake azurta mu da ɗaya daga cikin almajiransa, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, shi kuma ya tashi Ya yi tafsilin abubuwan da marigayi a Sheikh Abubakar Gumi ya fara. Wa'innan iyaye masu albarka, muna masu addu'a Allah ya ji kansu, ya gafarta masu, ya masu rahama. Zuri'ar da suka bari, ‘ya'ya da jikoki, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya masu albarka.
Amin.
Bayan haka muna addu'a ta musamman ga halifan marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, ma'ana a Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muna masa addu'a Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka. Iyaye da suka sa shi makaranta ya zama mai amfani ga al'ummar musulmi a wannan ƙasa da ƙasashen makwabta ma baki ɗaya, muna roƙon Allah ya ji kansu, ya gafarta masu, ya masu rahama.
Amin.
Kuma muna addu'a Allah ya mazuri'arsa albarka.
Amin.
Shugabannin ƙungiyar nan gaba ɗaya a ƙasa, tun daga kan shugaban ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi da mataimakansa, da shugaban 'yan agaji na ƙasa da mataimakansa, da sauran shugabanni a jihohi na duk ɓangarorin uku, muna roƙon wa'innan bayin Allah da suke ma addinin musulunci hidima lailan wa naharan, muna roƙon Allah ya ƙara masu albarka, kuma Allah ya ƙara yalwata tattalin arzikinsu domin su ci gaba da taimakon wannan addini da wannan ƙungiya. Muna masu addu'a Allah ya saka masu da alkhairi. Kuma muna addu'a ga shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, Sheikh Hamza Adam Gombe. Muna masa addu'a shi ma inda ya tafi don sauke irin wannan nauyi da wannan tafsiri da zai je ya yi, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ba shi ingantacciyar nasara. Allah ya mai taimako.
Amin.
A Sheikh Bashir Umar Kashere, Shatiman Borno, shi ma muna mai addu'a, nauyin da Allah ya ɗora mai kuma ƙungiya ta ɗora mai na inda zai je ya tafsiri, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya taimake shi, ya ba shi nasara.
Umar Kashere. Amin.
Shugaban kwamitin tafsiri na wannan jiha mai albarka, musamman kuma wanda yake jagorantar aiki a wannan masallaci, muna masa addu'a Allah ya mai taimako, Allah ya masa jagora.
Amin.
‘Yan agajinmu da suka kasa suka tsare wajen ayyuka a kullum don ci gaban wannan aiki da ci gaban wannan ƙungiya, muna masu addu'a Allah ya ƙara masu albarka, Allah ya saka masu da alkhairi.
Amin.
Haka 'yan midiya waɗanda suke isar da saƙonnin da ake gabatarwa daga nan, muna masu addu'a su ma Allah ya ƙara masu albarka. Sauran al'ummar musulmi kusa da nesa da suke ba mu goyon baya da haɗin kai, mu zo mu taru mu da su muna sauraren me Allah ya ce, me Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam suka faɗa bisa fassarar magabata managarta, ma'ana salafus salih, su ma wannan al'ummar musulmi muna masu addu'o'i na fatan alkhairi. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare.
Amin.
Kuma yadda muke taruwa a irin wannan munasaba, muna roƙon Allah ya tattara mu ya tara mu a gidan aljanna haka.
Amin.
Allah ya kau da kai daga laifuffukanmu da kurakuranmu.
Amin.
Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, abin da ke gabanmu In mun zo muna karatu, littafin Allah ne Alƙur'ani mai girma, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi.
وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce wa innahu Lakitabun aziz, lalle haƙiƙa shi Alƙur'ani buwayayyen littafi ne gagara kuma ba za ta iya shigowa cikin Alƙur'ani ba ta bayan shi, domin tanzilun min hakimin hamid, saukakken littafi ne daga gurin Allah wanda yake gwani abin godewa.
لكتاب عزيز.
Majalisar malamai ya kamo wannan ya wa'azi a kai can, sai ce saboda haka ina umurtarka lallai ka je ka daidaita da matarka. Sai ya ɗauka kamar da shi malam yake, kamar an zo ne an gaya mashi. Shi ne da aka tashi ya bi malam gida, malam kana da labarin abin da ya faru ne tsakanina da iyalai na? Saboda haka ko da mutum ya ji an ambaci wani laifi ya yi munasaba da shi, to ba shi ake magana ba, ana magana ne akan masu wannan laifin duka.
Allahu akbar.
Saboda haka jama'a ku taya mu da addu'a. Inda Allah ya nufa muka samu daidai, wannan muwafuka ce daga gurin Allah. Inda aka ji kurakurai na fassara ko na ƙarancin bayani, to wannan abun daga wajena ne, ba daga Allah abun yake ba. Saboda haka sai a taimake mu da addu'a kuma a yi mana afuwa akan ire-iren wannan. Muna roƙon Allah ya mana taimako ya mana jagora. Abu da gaba, ya kamata in yi amfani da wannan damar in yi godiya ta musamman ga gaba ɗayan al'ummar musulmi da suka taya mu addu'o'i ta ko'ina ta dalilin rasuwar shi Muhammadu Awwal Yusuf Sambo. Na tabbata a cikin masallacin nan akwai ɗimbin 'yan uwa al'ummar musulmi wa'inda ba su sami ikon zuwa su mun ta'aziyya ba, amma na tabbatar a matsayinsu na 'yan uwa sun mashi addu'a. Wasu kuma sun samu dama sun buga mun waya ko sun rubuta thesis sun yi mun ta'aziyya ta Muhammad Awwal. Na muku addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Dama akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci haƙƙin ɗan uwa musulmi akan ɗan uwan shi musulmi guda shida. To daga ciki, idan wani abu na alkhairi ya same shi, ka taya shi murna. In wani abu na damuwa ya same shi, ka taya shi jimami, ka nuna mai damuwa kuma kai mai ta'aziyya akan wannan. Na tabbata ɗimbin al'ummar musulmi sun yi wannan. Ina maku addu'a irin ladan da Allah yake bayarwa ga irin waɗanda suka yi wannan aiki, ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ba ku irin wannan ladan. Kuma ina addu'a ta musamman ga mai girma gwamnan Gombe wanda ya tura wakili a madadinsa ya je ya yi ta'aziyya. Lokacin da mai girma gwamna Alhaji Yahaya Inuwa ya ji labarin wannan rasuwa, sai ya kira kwamishina na matasa wanda a daidai lokacin ya fito daga Abuja har ya kai Kano zai dawo nan gida. Mai girma gwamna ya umarce shi da cewa ya koma Kaduna Ya zo ya mun ta'aziyar wannan rashi da aka yi a madadinsa.
Allahu Akbar.
Muna godiya ga mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Kuma muna ƙara yin godiya ta musamman ga mai martaba Sarkin Gombe, shi ma ya tura irin wannan saƙon na ta'aziyya, kuma mun gamu ni da shi a wani guri, duk da haka ya sake yi mun ta'aziyya. Muna ƙara godiya da addu'a ta musamman ga mai martaba Sarkin Gombe. Allah muke roƙo ya saka masa da alkhairi, kuma ya ƙara mashi haɗin kai tsakanin shi da talakawansa, kuma Allah ya ƙara mashi girma da ɗaukaka bisa yadda yake kula da ainihin talakawan da Allah ya danƙa amanar su a hannun shi.
Amin.
Ban gushe ba ina ƙara yin addu'a ta musamman ga mai girma sanata, tsohon gwamnan jihar Gombe, Alhaji Ɗanjuma Goje, wanda ya naɗa tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin PA ɗin shi Alhaji Adamu, wanda suka tafi gidana suka je suka yi ta'aziyya a madadinsa. Shi ma ina isar da godiya zuwa gare shi. Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya ba shi ladan da yake bayarwa ga irin waɗanda suka yi wannan aiki. Kuma ina miƙa godiya ta musamman ga mai girma sanata kuma tsohon gwamnan jihar Gombe, a Sanata Ibrahim Ɗankwambo. Shi ma yana ƙasar waje aka yi rasuwar, amma duk da haka sai da ya kira ni a waya ya yi mun ta'aziyya, kuma ya sake wakilto wakilai su ma suka yi ta'aziyya a madadinsa. Ina masa addu'a, Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Kuma har ila yau ina addu'a ta musamman ga mai girma Accountant General na wannan jiha ta jihar Gombe. Shi ma ya tura wakilai na musamman wayanda suka tafi da yawunsa suka yi mun ta'aziyyar wannan rashi. Ina mashi addu'a, Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Kuma ina yin addu'a ta musamman ga ɗan uwa mai girma, ƙanina a wajen wa'azi, Farfeso Isa Ali Pantami, shi ma wanda ya yi takakka bayan ya sanar da ta'aziyya a ainihin shafinsa na musamman, sannan kuma duk da haka ya tashi ya tafi har garin Rigacikun ya yi min ta'aziyya na wannan rashi. Shi ma ina masa addu'a, Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masa da alkhairi, kuma ya sa mai ladan wannan aiki a mizanin ayyukansa na alkhairi.
Amin.
Kuma abin ban sha'awa, bayan ya bar gidana a lokacin, kila wasunku sun ji ana wasu rikice-rikice a gidan Sheikh Dr. Awwal Adam Albani marigayi, mai girma minista Isa Ali Pantami ya wuce Zaria, bai bar gidan ba sai da ya yi sulhun wannan matsalar da ke tsakaninsu.
Allahu Akbar.
Inda ake buƙatar a kashe rikicin da kuɗi, ya ba da kuɗaɗe aka gama da gurin. Inda ya kamata ya nasihohi ya ja hankali, ya yi wannan duka. Muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Kuma duk da haka akwai ɗaiɗaikun jama'a daban-daban wa'inda yake daga nan jihar Gombe wa'inda suka tashi suka tafi har garin Rigacikun suka yi min wannan ta'aziyya. Ina masu addu'a, Allah mai girma da ɗaukaka ya saka maku da alkhairi.
Amin.
Wannan na ambaci na jihar Gombe ne kadai, ba ina nufin na ambaci na Najeriya ba ne, Tunda alhamdulillah shi Awwalu Allah ya taimake shi ya samu kyakkyawar shaida. Ni ma ban san yana da wannan quality din ba.
Allahu akbar.
Allah shine shaida akan haka. Amma in kuna bibiyar midiya kusan a faɗin ƙasar nan, a manyan ƙasar nan ta kowace kusurwa, babu wanda bai je wannan ta'aziyya ba. Hadda wa'inda ma ba musulmi ba duka sun tafi sun yi wannan ta'aziyyoyi. Fata na matasanmu da mu kanmu mu yi ƙoƙari mu samu irin wannan taskiya ta duniya. Akwai wata rana ana zaune a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai aka wuce da wata gawa, sai mutanen da suka san mutumin sai suka fara addu'o'in alkhairi a kan shi, kuma suka yi ta yabo a kan shi. An yi babban rashi, bawan Allah mutumin kirki ya koma zuwa ga Allah. Kai, wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce wajabat, bi ma'ana ta wajaba kan shi. Ba daɗewa sai aka sake wucewa da wata gawa, sai 'yan majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi mummuna shaida akan wannan gawar. Wani ya miƙe ce, kai, Allah ya taimake mu, mun rabu da bala'i. Wannan ka yi makwabtaka da shi a gida ya cutar da kai, ka yi makwabtaka da shi a gona ya zalunce ka, ka yi makwabtaka, aka yi ta faɗi. Nan ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, bi ma'ana ta wajaba a kan shi. Sai wani ya miƙe ya ce, ya Rasulallah, ɗazu an wuce da wata gawa an faɗi alkhairi a kanta, ka ce wajabat, kuma an sake wucewa da wata gawar an faɗi sharri a kanta, ka ce wajabat. Ya Rasulallahi, me ya wajaba a kanta farko kuma me ya wajaba a kanta biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wacce kuka faɗi alkhairi a kanta, aljanna ta wajaba a kanta. Wacce kuka yi mummunar shaida a kanta, wuta ta wajaba a kanta, domin ku mutane antum shuhada'ullahi alal ardi, ku ne shaidun Allah akan doron ƙasa. Saboda haka kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya kyautata mu'amala tsakanin shi da maƙwabtan shi, tsakanin shi da ‘yan uwan shi na jini, tsakanin shi da ma'aikatan da yake aiki da su a ma'aikata, tsakanin shi da waɗanda yake makwabtaka da su a gona da makamantansu, don mu samu irin wannan shaida a ranar da Allah ya anshi rayukanmu. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Allah ya ba mu ikon yin kyakkyawar ibada mai yawa a wannan wata wadda za mu samu ikon shiga aljanna da ita. Allah mai girma da ɗaukaka ya sa muna daga cikin waɗanda Allah yake marahama a wannan wata. Muna roƙon Allah ya sa muna cikin waɗanda Allah yake gafarta masu a wannan wata kuma yake ‘yanta su daga azabar wuta. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabai na wani wannan tafsiri daga bakin shi a Sheikh Yusuf Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Allah muna maka addu'a, Allah ya saka maka da alheri. Yadda aka gabatar da karatu, Allah ya sa a fara shi a sa'a, kuma Allah ya ba da gagarumar nasara, kuma da ake karantar da mu Allah ba mu yi ɗaukar sanyawa cikin aiki.
Sawa. Allah ya sa.
Alhaji Baba Ibrahim Mai Ruqiya, wanda shi zai zo ya gabatar da jawabinsa na godiya, kuma a taƙaice muna fata Allah tabaraka wa ta'ala shugaba Allah ya taimake ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da farko abin da muka faɗa na jawabin godiya,
Muna wajen karatu. Muna wajen karatu.
Ya maimaita mana kuma Allah ya sake maimaita mana. Domin wannan abun da kuke gani, kai kowa yana da damuwarsa kan damuwarsa. To su ma shugabanni na kowa ya kai aiki. A ce ma ka bar garinka gaba ɗaya kwana da kwanaki, misali dai kwana 30. Ka ce za ka tafi wani gari, gari nan da ba ka san halin su ba, ba ka san komai nasu ba. Allah ya sa ka zo lafiya ka koma lafiya, to alhamdulillah. Ba da an zo an mana irin wannan aiki, muna muka aka tafi aka bar mu da bege, Allah ya dawo da shi, Allah ya dawo da shi, Allah ya dawo da shi. To ga shi Allah ya dawo mana da shi. Yadda yake faɗan nan da yake cewa kowa ya yi haƙuri, ba wani wanda baya yi wa ɗan uwansa laifi, amma laifi da zai yi to a yafe wa juna, don Allah ne mai yafe. Saboda haka wannan abun rashin ɗansa da ya yi da babba da yaro a gari da ba wanda bai yi ba.
Gaskiya ne.
Wani iya so ya je gari ba shi da kafar zuwa.
Dokta, ya ƙoƙari. Muna Gombe ne wajen tafsiri, muna Gombe wajen tafsiri. Yanzu na buɗe wayar sai na ga kiranka.
Wasu sun yi kiris, wasu sun waya, wasu sun yi abin da Allah ya yi ya muku da za su yi. Gaskiyar magana, wannan yaro
To bari in mun tashi wajen karatu zan kira ka.
Ƙwarai.
Allah ya sa a bayan bare, kuma Allah ya sa su ma na biyu zuwa Abdullahi Yakubu, kai ba za su yi ba ga nan, maza da mata, Allah ya sa aljanna da wasu ta ce wa kowa.
Amin.
Saboda haka ba wanda ya wuce wannan matsayi a cikin kaf, kowa sai ya yi. Saboda haka ka yi uzurin zuwa wannan wurin. Babu mutumin da zai tashi ya ce shi ya yi kansa, Allah ne ya yi shi kuma shi ya tashi ya yi kansa haka kawai. Amma mai rabo shi Allah ya sani kuma shi Allah ya ke so wanda ya yi ɗan uwansa a cikin mu gaba ɗaya wanda ya fi tsoron Allah, Allah kuma shi ya sani.
Gaskiya ne.
Saboda haka gaskiyar magana, waɗannan shugabanni na Allah ya ja kwana, Allah ya ɗora su kan daidai, mu mabiya Allah ya samu mu gane gaskiya gaskiya ne, gane ƙarya ƙarya ne. Saboda haka ina fata a ci gaba da addu'a a wannan ƙungiya ta sama da ƙasa domin mu gama lafiya. Yanzu ya ce ka ɗiga waɗanda suka mutu a ƙungiyar nan a Najeriya. Saboda haka gaskiya muke kowa ɗan uwan addu'a kafin mu zama addu'a. Saboda haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi.
Godiya daga bakin Alhaji Baba Ibrahim Mai Ruqiya, shugaban gudanarwa na jihar Gombe, Allah saka da alkhairi. Kafin mu kira wanda zai zo ya rufe da addu'a, akwai a zama takaitacce da 'Yan kwamiti na tafsiri za su yi insha Allah bayan an yi addu'a. Sa'an wannan karatu akwai kafafen yaɗa labarai wanda an shirya da su za su fara saka waɗannan karatuttuka.
Na'am.
Saboda haka, na farko akwai GMC GLTV da gidan rediyo da gidan TV mallakar gwamnatin jihar Gombe. Za a saka wannan karatu ƙarfe 10 zuwa 11 na yamma, ƙarfe 10 zuwa 11 na dare. Wanda ya ɗauki nauyin shi ne tsohon gwamnan jihar Gombe, sanata mai wakiltar Gombe ta Arewa, Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo, Allah saka masa da alkhairi.
Amin.
Sa'an kuma wannan karatu za a sanya shi a Gushin Kankan misalin ƙarfe 7 zuwa 8 na safe, Gushin Kankan, 7 zuwa 8 na safe, wanda Dr. Aminu Yukula, accountant general na Gombe State, ya ɗauki nauyin sawa. Sa'an nan wajen shi Dr. Aminu Yukula ɗin ya ɗauki nauyin sanya karatu a Sheikh Muhammad Athani Yahya Jingir, shi kuma a GMC gidan rediyo, ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Muna fata Allah saka musu alkhairi.
Na'am. Jawabi ne.
Insha Allah wannan zai dawo a taƙaice, akwai kalamai da zai faɗa insha Allah.
A taƙaice ne insha Allahu.
Na'am.
Daga cikin manyan mutanen da suka yi takakka suka tafi har gidana daga nan jihar Gombe suka yi mun ta'aziyya, akwai mai girma ɗan makwayan Gombe, wanda ya tafi da tawaga aƙalla motoci uku.
Allahu akbar.
Kuma ƙarshe ma da yake sun isa da yamma ne, sai da suka shiga cikin garin Kaduna suka kwana. Bayan sun kwana, wanda adadin mutanen da suka ji, ko kuɗin hotel kaɗai da za a je a biya da na abinci ba ƙaramin aiki ba ne.
Allahu akbar. Allah saka.
Shi ma muna masa addu'a, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin.
Akwai ɗan uwa mai girma Barista Aliyu, wanda yake tafsiri a masallacin ƙofar gidan mai martaba Sarkin Gombe, wanda ya ziyarce mu nan bara, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tafi suka yi ta'aziyya, kuma su ma bayan sun yi ta'aziyyar kwana suka yi a hanya. Ni ne ma ne ta roƙonsu don na ga yamma ta yi suka matsaye sun tafi. Na ce to duk da haka ina roƙo don Allah ku tsaya ku kwana a Kano, in ya so da safe ku ƙarasa. Kuma haka ɗin aka yi. Kuma kun san ko kwanan da za su yi ɗin shi ma sai an ɗauki nauyin hotel da abinci da makamantansu. Su ma muna ƙara yi masu addu'o'i na fatan alkhairi, Allah ya saka masu da alkhairi. Bayan shi Barista Aliyu, hadda na'iban masallacin suka tafi na ƙofar gidan mai martaba sarki, duka muna isar da godiyanmu. Akwai ɗan uwa a nan shi ma Malam Alhaji Badamasi tare da wasu 'yan uwa, su ma haka suka yi tattaki. Duka muna muku addu'o'i na fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
Haka muka da Allah saka da alkhairi. A insha Allah wannan karatu za a fara shi ƙarfe 9 sauran kwata. Za a tsaya ƙarfe 10 sauran kwata. 9 saura kwata zuwa 10 sauran kwata. To muna fata jama'a za a ke zuwa da wuri kuma a zauna a ke sauraro har lokacin da za a tashi. Allah ya taimake mu. Yanzu za ku kira wanda zai rufe wannan zama da addu'a. Sai idan Allah ya kai gobe kuma malam zai zo ya ɗauka inda aka tsaya bara. Kuma za mu kira Honorable Adamu Yakubu, tsohon ciyaman na Akko Local Government, ya zo ya rufe wannan taro da addu'a, sai gobe Allah ya kai wa Allah.
Ana kusa ai.
صلى النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد وصليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.
Ok, su ne a ƙasa? A'a, to a za a tambaye shi.
Farko aiki haka sai sa Allah ba su nasara, Allah ba su tafiye malamin masu Allah ba su nasara, masu sauraro kuma Allah ya ba su nasara, sauraro da ya kasu cikin aiki abin da aka gaya mana. Jama'a wanda suke zuwa da kusa da nesa kuma Allah ya ba su nasara ya sa aiki abin da aka gaya mana, ya ba mu ikon aiwatarwa, Allah ya karɓa mana. Idan ba a son da lafiya, Allah sa ba lafiya. Aikin da kuka mu aikata Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Sa su kai imani, iyayen mu Allah ya gafarta musu. A malaman mu Allah ya gafarta musu. Shugabannin mu Allah ya gafarta musu da gaskiya. Duka su kuma mu da suka san da imani. Kowa da bukatarsa na alkhairi, Allah ya yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.